Kar ka fara business in dai har kana buƙatar lokaci. Yawwa, in lokaci kake so, ka je ka nemi aiki ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 4 ka tashi, ko ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 ka tashi. Amma ka sani, ɗan kasuwa kullum aiki yake yi. Bari in gaya maka, akwai ɗan kasuwan da yake sammako ya fita da sassafe. Idan ya fita da sassafe, ba zai dawo ba sai dare. Idan ya dawo da daddare, da daddaren nan kuma zai wani lissafin ne. Akwai kuma wanda kullum yana ofis ne. Kai, in ma'aikata ma kake da shi a kamfaninka, kowa ya tafi, kai fa kana nan kana lissafi a gida aiki. Kana da freedom da za ka yi abin da kake so, amma fa a kasuwancinka baka da lokacin vacation, wato ka tafi kasan waje hutu, baka da lokacin ka je kaza, baka da lokacin kaza, baka da lokacin kaza. To idan har lokaci kake nema ko kana buƙatan hutu ne a rayuwanka, so kar fa ka fara kasuwanci. Yawwa, kasuwanci ba na masu hutu bane, kasuwanci na masu ƙoƙari ne, kasuwanci na masu sadaukarwa ne. Sai ka sadaukar da lokacinka. Hutun zai zo daga baya idan ka gama duk wannan wahalhalun. Yanzu idan kamfani ko kuma kasuwancin ka ya ƙarfi, akwai ranar da zaka zo ka kwanta, akwai ranar da zaka yi duk abin da ka ga dama. Amma zaka fara business, to kasancewa ba ka da lokaci. Amma kana tunanin zaka samu lokaci, to ba haka abin yake ba. In har ka fara, to za ka nemi lokacin nan ka rasa.